Ta kaza ka ci a tauka hahuna ba, wannan kuskure ne. Ai tare suke, ƙurina jami'an, an haɗa su ne gaba ɗaya. Imani da zuciya, imani da gaɓai dole ne su tafi tare. To haka dan kin ce kin imani a baki, a zuciya, ya za mu tabbatar? To mu ga aikinki. Aikinki shi zai tabbatar mana da imanin naki na gaskiya ne ko ba na gaskiya ba ne.
To malam, game da imanin nan dai da muke magana a kan shi. So sai in zo malam, ni ne in kasance sai in ta sallah, in ta sallah, ko in ɗau ɗaya kawai in ta karatun Ƙur'ani, in ta karatun Ƙur'ani, in ce ban yi imani da karanta hadisin nan ba. Kawai ni dai zan yi sallah ne in yi karatun Alƙur'ani.
Addini ne mutum ya ce ƙila ya yarda da Qur'ani bai yarda da hadisi ba, ko ya yarda da hadisi bai yarda da sahabbai ba, ko kuma ka ce ka yarda da Qur'ani amma wani shashe ka da shi, baka yarda da wani shashe. Kaga wannan ba addini ba ne ba. To haka imani yake. Shi imani shine ka miƙa wuya gaba ɗaya a cikin bautar Ubangiji, ba tare da ka ce na yarda da wannan, ban yarda da wannan ba. Kuskure ne, ba daidai ba ne ba ka ce wai akwai abin da ka yarda da shi, akwai abin da baka yarda da shi ba. Mai riko da addini to wajibi ne in za ka shiga, Laraba suna cewa idza kunta fi amr fa kun fihi, mana duk abin da za ka yi kawai ka yi shi tsakani da Allah. So wannan shine zai tabbatar mana da imani. Amma kuskure ne mutum ya yarda da wata addu'a ko ya ce bai yarda da wata ba. Duk abin da ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in dai ingantacce ne, an tabbatar da ingantacce ne, to ba ka da imani ka ce baka yarda da shi ko ba za ka bi shi ba. Ya nuna kenan ba addinin kake mawa ba, san zuciyarka kake mawa. Na'am.
So to malam, shi dai muna magana dai har yanzu akan imani. To imani da zuciya ya dambaru, idan kai imani da zuciyar nan shine ka yi imani da Allah?
To imani da Allah, kamar da ƙila a ce mana meye musulunci. Haga musulunci shine ka miƙa wuya ga Allah da kaɗaita shi. To haka imani yake. In ka ce ka imani da Allah, to ai ubangijin da ka imani da shi kuma ya sako da wasu shari'o'i, to ashe dole ka bi shari'o'in, sai a tabbatar da ka imani da Allah. In ka ce ka imani da Allah kaɗai amma baka bi abin da Allah ya ce ba, to baka zama cikakken mai imani da shi kanshi Allah ba. Zai zama kawai ka imani da wani abu ne na daban, amma dai ba shi Allah ba. Don duk wani abu da Allah yake yi, to zai ce maka na hana kaza ko kuma na ce ku yi kaza. To cikakken imanin ka bar kaza ka yi kaza da Allah ya ce a yi ko ya ce a bari, to daga nan ka cika cikakken mai imani.
Umarni da hani duka yana tattare da imani.
Duka Umarni da hani yana cikin cikar imani na mutum.
So sai ya kasance malam, gani ina kirarin ni mai imani ne, ai na yi imani da Allah, ina sallah, ina azumi, ina zakka. To sai ya kasance ina cutar da maƙwabtana, ina cutar da abokan zamana. Shi malam, zai kasance ina da imani?
Ta iya yiwuwa shi imani, kamar yadda muka ce yankusu yana ƙaruwa, abin yana tauyewa, mana yana raguwa kuma yana ƙaruwa. To kowa akwai gwargwadon imanin shi ko tausayin shi in mun haɗa shi da tausayi. Ta yiwuwa ki ga mutum yana da imani, to amma yana da wani kuma a zuciyar shi akwai ɗabi'a, alkhuluq, khulq, watan ɗabi'a. Ta yiwuwa ɗabi'ar shi ba ta da kyau. Dan ɗabi'ar duk da ke mutum na da imani, amma sai ya zama cewa imanin shi ya ragu, bai kai kamar yadda ya kamata a ce ba. To shi yasa kuma dama abin ya zo da bai da hali mai kyau. To kaga ga ba cikakken imani 100%, sannan kuma ga rashin kyakkyawan ɗabi'u. To shi yasa ya ga mutum ya cutar da wancan, ya cutar da wancan, amma kuma shi yana ganin cewa shi mai imani ne. Inda za mu iya gane haka cewa shine da manzo Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam, in ka ga abin ƙi ka kawar da hannu in za ka iya, in ba za ka iya ba ka kawar da menene, da harshe, da bakinka. In ba za ka iya fa sai ka ƙi, za ka ce wa zalika adhaful iman. Kaga wannan shine mafi raunin imani. Kaga dai duka, amma wani aka ce shine mafi raunin imani. Yana da imanin, amma imanin yayi ƙasa. So haka irin waɗannan abubuwa, kaga mutum yana wasu abubuwa wanda ya sa ma shari'a, amma duk da yake cewa yana da imani, to amma imanin nashi gaskiya yayi Yayi rauni ƙwarai da gaske.
So malam, kamar yadda ka yi bayani a cikin imanin nan, ka ce imanin nan yana ƙaruwa kuma yana raguwa. Ta yaya za a gane imanin mutum ya ƙaru, kuma ta yaya za a gane imanin mutum ya ragu?
Abubuwan da suke ƙara mutum imani gaskiya suna da yawa, amma za mu iya faɗin kaɗan daga ciki. Abin da za ka gane imanin mutum yana ƙaruwa shine, na ɗaya, ya wurin ibada shi take, wurin bautar Allah. Na biyu, ya wurin kaɗaita Allah a sunayen shi da siffofinsa. Na uku, yaya wurin karatun Kur'anin shi yake, yana karatun Kur'ani, kyauta ko sadaka ko sadaka ko kyauta ko wasu ayyuka na alkhairai. Yanzu bari in yi amfani da ƙila dama, in an ban dama, misali kamar yanzu wannan abin da muke yi, wannan abu da wannan gidan TV yake yi, shi ma na ɗaya daga cikin hanyar da zai ƙara mutum imani. Akwai nuna alhini ga mutum idan abu ya same shi, shi ma yana ƙara mutum imani. Akwai abubuwa dai da suna da yawa wanda za su iya su ƙara mutum imani.
Muka kawo ƙarshen wannan shirin namu na yau. Muna fatan abin da aka ji ya ilmantar da mu, ya amfanar da mu. Muna godiya, muna ma kowa fatan alkhairi. Madadin wanda ya riƙe mana kyamara shine Salisu Umar, sai ni da na shirya shirin na gabatar, Zulaihat Zubairu Tahir, nake cewa mu kasance a shiri na gaba.